A ga aya na farko da muke son salafawa su zo in sun isa, in sun isa. Ba rashin kunya za ku yi ba, ku ce ba za ku yi tawilin su ba. Aya ta farko shine fafirru ilallahi inni lakum minhu nadhirun mubin, cikin suratul Zariyati. Fafirru ilallahi, ku gudu ku tafi gurin Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne a gare ku daga Allah kuma wanda yake a bayyane. To ya ake gudu a tafi gurin Allah? Sama zan hau yanda kuka ce yana sama, ko kuma a'a akwai wani ma'anan da ake nufi? In akwai wani ma'anan da ake nufi, wani ma'ana ne? Ku gaya mana. Fafirru ilallahi na ɗaya ba, inni lakum minhu nazirun mubin. Wa qala Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara cewa cikin suratul Safati akan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi sayadin, zan tafi gurin Ubangiji na. Annabi Ibrahim zai tafi gurin Ubangiji. Zo ka gaya mana, sama Annabi Ibrahim ya je ko ina ya je? Kar ka yi tawili, fassara mana kawai za ka yi. Kar ka yi tawili, ka fassara mana. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa cikin suratul Nisa'i: wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikul maut faqad waqa ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Duk wanda ya fita daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzon Allah, sannan mutuwa ta riske shi, to ladan hijiransa yana gurin Allah. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin. Hijira zuwa gurin Allah. Salafawa, ku zo ku mana bayani, kar ku yi tawili, kar ku yi tawili, ku yi bayanin ayan. Zan yi hijira zuwa gurin Allah, in zan yi hijira sama zan je? Sahabbai da suka yi hijira sama suka je? Sama suka je da suka yi hijira? Ku zo ku mana bayani, kar ku yi tawili. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya faɗa cikin suratul Rahman, ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul. Yawa, Allah tabaraka ta'ala ya ce dukkan wanda yake ƙasa zai mutu. Wajhu rabbika. Za mu rufe program din da hadisi ɗaya ko biyu, ana ta ruwa ne insha Allah. Allah ya sa ya zama mana mai albarka. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wannan da aka ce fiskan Ubangiji zai tabbata, haka za mu fassara? Komai zai mutu, kowa zai mutu a bayan ƙasa, fiskan Allah ne zai dawwama. Ku zo ku yi mana bayani, salafawa. Mu tafi mu karanta hadisi guda ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala cikin alhadisul qudsi yanda yake faɗa, wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito: man adali waliyan faqad azantu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa iza ahabba fa iza uhibba hatta uhibbahu fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Allah ya ce bawa na in ya kusance ni da ibadu da nafila zan so shi, in na so shi kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan zama jin da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, zan zaman to ganin da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, zan zaman to hannun da yake damƙa da ita, wa rijlahu allati yamshi biha, zan zaman to kafan da yake tafiya da ita. Zo ka gaya min ta yaya Allah tabaraka ta'ala zai zama gani na, zai zama kafa na, zai zama ji na, zai zama hannuna? Zo ka gaya min. Ka bar shi a zahiri baka isa ba, ka yi tawili ka sauka daga kan aqidarka. In ka isa ka fassara ba tawili. Wannan na ɗaya kenan. Al-Imamu Muslim, bayan haka al-Imamu Muslim ya rawaito mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata addu'a idan zai kwanta akan shimfiɗansa: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshi rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay'in, faliq al habbi wan nawa wa munzil at tawrati wal injil wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin anta akhizun bi nasiyatihi, anta al awwalu falaysa qablaka shay'un, wa anta al akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta az-zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al batinu falaysa dunaka shay'un, iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al faqri, amin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi idan annabi ya zo zai kwanta yana kirari wa Allah, ya ce Allah antal awwalu, kai ne na farko, falaysa qablaka shay'un, kafin ka ba komai, wa antal akhiru, kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay'un, bayan ka ba komai, wa antal zahiru, kai ne a zahiri, falaysa fawqaka shay'un, saman ka ba komai, wa antal batinu, Allah kai ne a ɓoye, falaysa dunaka shay'un, kasan ka ba komai. Ko kuma kun ce Allah yana sama, mu muna ƙasa. Ku fassara mana hadisin ya yake in kun isa, kar ku yi tawili. Assignment kyauta, salafiya, kara yi tawili. Wannan muna ba da assignment ne kyauta dan Allah. Ina tsatsallakewa saboda hadisi na gaba wanda shi ma al-Imamu Muslim ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisin Amr bin al-As, ya ce sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yaji manzo Allah ya kulu yana cewa inna qulub ibni adama kullaha, dukkan zukatan ƴaƴan Adam, da zuciyana da zuciyanka da zuciyan dakta da zuciyan Ibn Taymiyya da zuciyan Bin Baz da zuciyan Albani da Usaimin, kullaha gaba ɗayansa, baina isba'aini min asabi'ir Rahman, suna tsakanin yatsu biyu na Allah, ka kalbin wahidin, kaman zuciya ne guda ɗaya, yusarrifuhu haisu sha ya sha, wa Allah yana jujjuya su yanda ya so. To zo ka gaya min, shin da Allah tabaraka wataala ya ce zuciyarmu yana tsakanin yatsunsa, na farko ka jingina wa Allah yatsu in ka isa, na ɗaya. Na biyu kuma kana nufin cewa yanzu zuciyata da zuciyanka tana tsakanin yatsan Allah tabaraka wataala? Abin da hadisin yake nufi kenan. To in zuciyarmu yana tsakani, sakowa Allah yayi? Tunda ni dai a ƙasa nake, zuciya na kuma tana tare da ni. Ko kuma zuciyar nawa ne ta tashi ta sama gurinsa, ko kuma a daga saman ne ya ziraro yatsun nasa ya sa zuciya tana tsakani? Ka zo ka mana bayani. Duk basalafan da ya isa kar ya yi tawili, ya mana bayanin hadisin in ya isa. Al-Imamu Muslim ya ƙara rawaitowa hadisin Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min dayyibin.
Ba wani wanda zai yi sadaka da abin da yake mai kyau mai tsarki, wala yaqbalu Allahu illa tayyib, Allah baya karɓan abu sai mai tsarki, illa akhadha ar-rahmanu bi yaminihi, face Allah ya karɓi wannan sadakan da hannun damansa. Tafaddal, zo ka gaya min, in kai sadaka Allah yana karɓan sadaka da hannun dama, hannun daman sanzuro shi yake yi daga sama ya karɓa. In ka bawa almajirin, almajirin ne ya zama Allah. Yaya mai hadisin yake nufi? Kai bayani da sharadi kuma za ka yi bayani ba tawili, ka bassa a zahirin sa, kar ka yi tawili. Kawai abin da muke so mu ji kenan. Yawwa, ya ce wa in kanat tamra, ko da sadakan da zaka yi kuwa dabino ne guda ɗaya, fatarbu fi kaffin rahmani, wannan sadaka za ta yi ta girma a tafin hannun Allah. Sadakan ne da ka bawa almajiri dan abincin ko dan dabinon ko dan kuɗin, shine zai yi ta girma a tafin hannun Allah ko yaya ake? Ka mana bayani, kar kai tawili in ka isa kai bayani, kar kai tawili. Hatta ta kuna a azama min aljabali, har sai ta girma ta zama ta fi dutse girma. Zo kai bayani, zo kai bayani ba salafi. Wandan kan kaga dama ka sa shi, ka sa dan kamfai kai yawo da pant, ba dan galishi zaka yi ba. Kai bayani in ka isa, ba tawili. Kana tawili ka faɗi. Ka mana bayanin hadisin amma ba ta hanyar tawili ba. Tawili dole ne, baka isa ba wallahi, wallahi baka isa ba. Kamar yadda muka shako Ibnu Taymiyya, shi ma a nan yayi.